Sojojin Najeriya da suka yi ritaya sun gudanar da zanga-zanga kan haƙƙoƙinsu a Abuja. WAEC ta fitar da sakamakon jarabawar shekarar 2025. An haifi jariri mai kimanin shekaru 30 a ƙasar Amurka. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Gungun tsaffin sojoji da suka yi ritaya da kansu daga rundunar sojin Najeriya sun rufe babbar ƙofar shiga harabar ma'aikatar kuɗi ta tarayya a ranar Litinin, a matsayin martani ga abin da suka kira rashin adalci daga gwamnati. Zanga-zangar, wadda ta fara da misalin ƙarfe 10:15 na safe, ta samu tsauraran matakan tsaro daga jami'an soji, 'yan sanda da kuma jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS domin hana wasu amfani da damar domin su tayar da husuma. Yayin da yake magana da jaridar Daily Trust, ɗaya daga cikin jagororin masu zanga-zangar, Staff Sergeant Simon Ekpu, ya bayyana rashin biyan su kuɗin Security Debarment Allowance da inshora a matsayin ɗaya daga cikin dalilan da suka sa suka fito. Sauran ƙorafe-ƙorafen sun haɗa da yanke musu kuɗin gratuity ɗinsu da kuma hana su albashin watanni 4 bayan sun miƙa takardun murabus ɗinsu. Fadar shugaban Najeriya ta bayyana cewa sabon alkawarin da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ya sake yi na yin wa'adi ɗaya kacal idan aka zaɓe shi shugaban ƙasa wani nau'i ne na makirci da kuma ruɗu. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya ce ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023 yana da tarihi na saɓa alkawari da rashin gaskiya a siyasa. Da yake mayar da martani kan kalaman Peter Obi a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a ranar Lahadi, Bayo Onanuga ya ce wannan alkawari bai da tushe, yana kuma nuna cewa Obi bai cancanci shugabantar ƙasa mai sarƙaƙiya irin Najeriya ba. Hukumar shirya jarabawar ƙarshe ta 'yan sakandare a nahiyar Afirka ta Yamma, wato WAEC, ta fitar da sakamakon jarabawar ta shekarar 2025 ga ɗaliban makarantu. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Litinin. Hukumar ta WAEC ta bayyana cewa yanzu ɗaliban da suka zauna jarabawar za su iya duba sakamakonsu ta yanar gizo. Sai dai babban jami'in hukumar a Najeriya Amos Dagnos ya ce an samu koma baya da kaso 33 daga cikin 100 ga ɗaliban da suka samu kiredit daga darussan Turanci da lissafi idan aka kwatanta da ta shekarar 2024. Kimanin ɗalibai kusan miliyan 2 ne dai suka zauna jarabawar daga makarantu 23,554 na Najeriya. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar adawa ta PDP yanzu ya lafa sakamakon ficewar waɗansu manyan jigajigan jam'iyyar. Wike ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa da manema labarai a birnin Abuja, inda ya tofa albarkacin bakinsa kan ficewar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar daga jam'iyyar. Sai dai Nyesom Wike ya ce duk da cewa an samu sauƙi, har yanzu akwai waɗansu muhimman matsaloli da ya kamata jam'iyyar ta warware domin samun dawwammamen zaman lafiya. Tsohon gwamnan jihar ta Rivers ya kuma bayyana waɗansu sharuɗa da idan aka cika su za su taimaka wajen dawo da cikakken zaman lafiya a jam'iyyar, ciki hada buƙatar tabbatar da sahihancin zaɓen shugabancin jam'iyyar na yankin kudu maso kudu. Sai kuma Amurka, inda wani jariri namiji da aka haifa a jihar Ohio ya zama jariri mafi tsufa a duniya bayan an haife shi daga ɗan cikin da aka daskare fiye da shekaru 30 da suka gabata. Jaririn mai suna Thaddeus Daniel Pass an haife shi ne a ranar 26 ga watan Yuli ta hanyar dashen ciki na IVF da ma'auratan Lindsay da Tim Pass daga birnin London suka yi ta hanyar ɗaukar ciki daga wata asibiti. Rahoton MIT Technology Review ya bayyana cewa an daskarar da ɗan cikin tun watan Mayun shekara ta 1994. Lindsay ta bayyana cewa mijinta Tim mai kimanin shekaru 35 yana matashi a lokacin da aka ƙirƙiri ɗan cikin da yanzu ya zama ɗansu. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu ban kwana da ku ga bitar muhimman kanunsu. Sojojin Najeriya da suka yi ritaya sun gudanar da zanga-zanga kan haƙƙoƙinsu a Abuja. WAEC ta fitar da sakamakon jarabawar shekarar 2025, inda ta bayyana cewa an samu koma baya da kaso 33 daga cikin 100 na ɗaliban da suka samu nasara a Turanci da lissafi.
Sannan an haifi jariri mai kimanin shekaru 30 a Amurka wanda aka dasa cikinsa tun a shekara ta 1994. Ƙarshen labarin kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labarin sun zo maku, ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.